Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kalmar da sauran mu, barkanmu da dawa daga hutun rabin lokaci. Muna tare da Malam Yusuf Manzo a inda muke tattaunawa da shi a cikin kissar Annabi Ishaq alaihi salatu wa atammu taslim. Malam ya koro bayani game da muhimmancin mutum ya zama mutumin kirki, kamar yadda Allah ta'ala ya bisharar Annabi Ishaq ga Annabi Ibrahim, wa basharnahu bi Ishaq nabiyyan min as-salihin. Allah ya ce mun ma Annabi Ibrahim bishara da ɗa Ishaq wanda yake annabin Allah kun mutumin kirki. Malam ya faɗi hanyoyin da mutum zai bi ya zama mutumin kirki. Daga nan Malam ya fara bayani game da samara da romo da fa'ida da alkhairi da mutum zai samu idan ya zama na kirki. Malam ya faɗa na daga ciki Allah maɗaukin sarki zai kare shi daga duk wani bala'i da zai iya tunkaran shi. Gare ka Malam Manzo.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda ya gabata, wato shi abin nan, shi salihi, kamar yadda na faɗa, salihi kai tsaye duk inda ka samu salihi to shi muslihi ne, ma'ana shi mai gyara ne.
Na'am. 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 Na'am.
Baya ga a baya in baka manta ba Sheikh Shu'aib, mun ce yana daga cikin hanyoyin da mutum zai zama salihi shine al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar.
Akramakallah. Eh, ƙwaran gaske, ƙwaran gaske, ƙwaran gaske.
Ko ya ce wa ulaika min as-salihin da yake cewa laysu sawa'a min ahli al-kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairati wa ulaika min as-salihin ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar.
Mm. Na'am. Ƙwarai.
To yana ɗaya daga cikin hanyoyin da mutum zai sa ya zamo salihi shine amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar.
Na'am.
To a nan da aka zo aka ce muslihun, shi yasa na ce idan mutum ya zama salihi ne muslihi ne, saboda amru bil ma'ruf wa nahyi, ka bar ma wannan a gefe ma tukuna.
Na'am. Na'am. Na'am.
Asali salihi
Mm.
samuwansa ma a wuri kaɗai ya isa ya kawo gyara da canji,
Ko da bai yi gyaran ba,
ko da bai buɗe baki ba, ko shiru yayi.
ko shiru ya yi. Malam.
Ƙwarai kuwa. Ya tabbata hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya buga misali da wato aljalisu salih da kuma jalis nasu, wanda hadisi ne mashhur, cewa misalin wato
To, sallallahu alaihi wasallam. Eh, ƙwaran gaske. Ƙwarai kuwa. Mm.
abokin zama nagari da kuma wanda yake ɓata gari, tamkar mutum ne mai sai da turare
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
da kuma wannan shine misalin ar-rajulu salih kenan, jalisu salih kenan.
Mm. Na'am.
Da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kawo misali ga dangane da abin nan mutumin banza, sai ya kawo misalinsa ga maƙeri.
Mutumin banza. Mm. Na'am.
A nan da ake magana akan maƙeri ba wai sana'an abin nan ƙira ba ce ake so a muzanta ko kuma wani abu.
Ƙira ba ce ake suka. Na'am, na'am.
Sana'a ce ta hannu wanda Annabi Dawuda yana daga cikin wato kana ya akulu min amali yadihi, bal ma an ce shi ma maƙeri ne ma da sauransu.
Maƙera. Ƙwarai. Allahu akbar. Na'am.
Lala ana wato misalin da ake buga ta fuskan wato ita kan yawa tasir yawa ba wannan ba shine misali, sai ya ce ko da tokan kaga suna hura wannan ɗin yawa ziga, to wannan ko da tokansa bai cutar da kai ba, wannan me sunansa sharara na wuta wanda yake ba zafin ba da kauri da kuma wani abu da zai riƙa haka na wuta, tartsatsi na wuta, ɗaya daga cikinsu dai zai cutar da kai.
Tasirin zama. Mm. Mm. Hura wuta, ziga-zigi. Mm. Zafin wutan da ƙauri. Eh. Tartsatsi hakan nan. Gaskiya.
Ma'ana a taƙaice idan ka zauna da mutum nagari,
Mm. To shi meye wajahin misalin da annabi ya yi zama da mutumin kirki kamar zama da mai turare?
ko da bai ta mai turare shine ko da bai baka turaren ba, ya ɗan san ma ba, ai ba za ka rabu da ƙamshin
Na'am. Mm. Mm. Ƙwarai, ƙwaran gaske. Kuma shi dama ɗabi'a ma mai turare ma da wuya ka zauna da mai turare ba ga ya ɗan ko talle ya zo yi gurin jama'a sai ya ɗan shashafa wa mutane.
ka amfani. To Allah ya maka albarka. To ko da muƙaddara bai baka, bai shafa maka ba, ka je dai kamshi, ka amfana ko baka amfana?
Ka dai ji ƙanshin. Ka wallahi ka amfana, domin gara ka ji ƙanshi da ka ji wari.
To shine jalisu salih din ai, kaga an amfana da shi.
Allahu akbar.
Shi yasa inna min ibadillahi man idza ra'aytahum dhakkaraka Allah.
Na'am. Allahu akbar.
Daga cikin bayin Allah akwai wanda kawai daga ka gan shi kawai sai ya tuna maka da Allah.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Ganinsa kawai, ba wai sai ya ganinsa ma kawai ya isa,
Ko ka gan shi yana zikiri ko sallah ko Allahu akbar.
sai ya tuna maka da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, saboda tsoron Allah, ma'ana saboda ya kyautata zuci, ma'ana ya ba dangantakansa da Allah subhanahu wa ta'ala ta yi kyau, wannan yasa daga ka gan shi shikenan.
Mm. Na'am. Allahu akbar. Dangantaka shi da Allah ta yi kyau. Allahu akbar.
Saboda haka wato ta wannan fuskar zaka ga mutum ya amfana Mutum wanda yake salihi.
Allahu akbar.
Ba sai ya buɗe baki ba, yanayin zamansa ma kaɗai ya isa mutum ya tasirantu da ainihin rajulus salih.
Na'am.
Sannan kuma har yanzu, Sheikh Shu'aib,
Akramakallah.
a kissar Khadir da Musa alaihi salam, yayin da suka je suka samu a wani gari, ina ga shi ne labarinsu na ƙarshe ma a cikin jerin labaru ɗin.
Na'am. Na'am.
Na farko dai kashe abin nan safina, na biyu kashe wannan yaron.
Na suratul Kahf kenan.
Suratul Kahfi. Abin nan ɗinsu na ƙarshe shine da suka shiga wani gari.
Na'am. Na'am.
Fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqamahu. Asali na farko tukun ba abau an yudayyifuhuma. Ba
Wato shi Annabi Musa da Khidir da suka shiga wani gari ba a tarbe su ba.
da Khadir alim da a tarbe su ba.
Na'am.
Sai kuma ga wani abin nan aiki ya samu wani abin nan ne, garu ake cewa ko?
Suka ga wani aiki ya samu. Katanga ko mu zage-zage mu muke cewa garu.
Katanga to. To garu.
Eh, kana wasu ce katanga.
To katanga yana so ya faɗi, sai abin nan Khadir sai yuridu an yanqadda fa aqama, sai suka gyara wannan katangar ya miƙe. Shine sai abin nan Annabi Musa yake tambaya, law ittakhadta alaihi ajra, mutanen da ba girmama suka ba, wani abu ba suka yi, ba su tarbiyyar mu ba, ai da ka karɓan mana wani abu ma haka sakamakon a biya mu mana, ya za a yi kuma ai haka.
Annabi Musa. Gaskiya a biya mu.
To a ƙarshe amsar da ya bashi akan wannan shine wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha فأراد ربك أن يبلغ أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wato sayyidina abin nan Musa bayan ya yi wannan tambayan, a ƙarshe ya ba shi amsa cewa wannan gini da ka gani da muka tayar, fakana li ghulamaini yatimaini, akwai wasu yara guda biyu marayu fil Madinati, a cikin wannan gari, wa kana tahtahu kanzun lahuma, mahaifinsu
Na'am. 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 Wa kana tahtahu kanzun lahum.
yawa tahta, ma'ana tahta aljidar din akwai wani ajiya ƙarƙashin wannan wanda da ya faɗi mutane za su iya ba gani ko su
Na'am. Wato ƙarƙashin wannan katangar. Ok, wato ita wannan katanga akwai wata ajiya ne na kuɗi a ƙarƙashinta, kuma ga katangar tana ƙoƙarin ta rushe.
yawwa yawwa in tafi su kuma yara ne.
Ba su girma ba.
Yawwa.
Na'am.
Wa kana tahtahu kanzun lahuma.
Na'am.
To Allah ya ce wa kana abuhuma saliha.
Allahu akbar.
Kaga shine mahallin shahid, ma'ana shine abin da muke so mu isa ma. Wato me yasa muka yi wannan abin? Ba don kuma ba ne illa abuhuma, mahaifinsu.
Na'am.
Duk da an samu saɓani, akwai maganganu na malaman tafsiri cewa abu ɗin a nan mahaifinsu ne kai tsaye ko kuma kakansu ne.
Mubashir wanda ya haife su.
Wasu malamai sun ce kakansu ne ma na bakwai, tunda kaka akan kira shi a matsayin uba a mustala na Alƙur'ani.
Subhanallah. Uba, eh.
Wasu sun ce a'a, ba na bakwai ba ne, na 10 ne.
A'a.
Amma zahirin Alƙur'ani baya nuna haka. Yan taukana abuhuma ya ce mahaifinsu.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Ma'ana ko da kuwa mahaifin nasu da ya haife su ne kai tsaye, ai sun ci albarkacinsa.
Almuhim dai kuma ya mutu.
Baya ƙwarai, wa kana abuhuma saliha. Wa kana abuhuma saliha. Saboda haka yana daga cikin wato samara, fa'ida da mutum zai samu idan ya zamo salihi, ba ma shi karan kansa ba, hatta zuriyansa.
Na'am. Allah. Allahu akbar. Kuma haka ne gaskiya malam. Ai ko a yau zaka ga wani lokaci yaro yakan yi wani abu mara kyau, sai an kamo shi za a hukunta, sai a ce dan gidan wane, sai a ce ka ci darajar babanka, ko a ce ka ci darajar kakanka wallahi.
Allah ya ma albarka. Da ka ji darajan haka suke haka. To ga gan shi nan.
Bi ma'ana shi mutumin banza ne, amma da yake kakan shi dattijo ne, baban shi mutumin kirki ne, sai a yafe mai.
To ka duba falalan abin nan salah bai taƙaita akan wanda ya zama mutumin kirki ba, hatta ya bi zuriyansa ƙwarai kuwa.
Allah. Allahu akbar. Akan wanda ya zama mutumin kirkin ba, ‘ya'ya da jikoki.
Shi yasa ko aure mutum zai nema ko wani abu dangantaka yake so ya haɗa da wani, babban abin da zai fara bincike akan ya yanayin wato salah, ya yanayin zuriyan yake.
Allahu akbar. Zuri'a.
Ai mutanen gari ne.
Saboda wai tsatso yana bi.
Haka ne, ana cewa innal irqa dassas. Saboda haka wannan zai sa mutum ya yi bincike mai tsawo a kai, ya ga cewa ai wayannan mutanen kirki ne, ai ya kamata a ce an haɗa zuriya da su. In kuma ba mutanen kirki ba ne, an zo neman auren ma sai a ce ai irin su wane ba mutanen kirki ba ne, ba su da mutunci, Suna da tashi hankali a tsakankaninsu ma da waye, wannan kaɗai zai sa kaga a fasa auren ko wani abu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. A fasa auren ko ake bari. Gaskiya ne. Kaga wannan shine tarbiyyar mutanen da iyayenmu da kakanninmu, Allah ji kansu ya gafarta musu.
Saboda
Su kullum suna lura da wannan dangantakan.
amin ya rabbi.
Amma yanzu an fi lura da naira da matsayi da siyasa da abubuwa na zahiri.
La la, duk ba wani,
To malam, Allah ya saka da alkhairi.
ba haka ba.
To malam, ka ambaci abubuwa romomi na wanda mutum zai samu idan ya zama ainihin wato mutumin kirki.
Amin ya rabbi. Na.
Akwai gafarar zunubai, akwai Allah zai kare shi daga bala'i, sannan kuma Allah zai tsare ainihin zuri'ar shi.
Da zuriya.
To malam, a cikin kissar Annabi Ishaq ɗin nan alaihi salatu wa atammu taslim, bisharar farko da muka ambata muka fidda fa'idar zama mutumin kirki mun fito shi ne ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala wa basharna wa bi ishaqa nabiyyan min as-salihin.
Bai saka nabi min as-salihin. Na'am.
Kaga haihuwar Annabi Ishaq gaba ɗaya bishara ne.
Na'am.
To a wani gurin kuma cewa Allah ya yi wa basharuhu bi gulamin alim.
Alim, na'am.
To malam, akwai tambayar da nake so in yi ana. A can Allah ya yi ma Annabi Ibrahim bishara da Annabi Ishaq, annabin Allah kuma salihi. Nan kuma sai ya ce wa basharuhu bi gulamin alim. Suka yi mishi bishara da wani yaro alimun masani. Annabi Ibrahim ya haifi 'ya'ya biyu ne, Annabi Ismail da Annabi Ishaq.
Na'am. Da Ishaq.
Wai a ƙur'ani yaya zan wani siga ne zai zo a ƙur'ani in gane cewa wannan Annabi Ibrahim ake, wato Ishaq ake nufi ko kuma Ismail?
To, a taƙaice shi ne duk da dukkaninsu bishara ne.
Na'am.
Idan muka duba siyakin Alƙur'ani, shi kansa Annabi Ismail ɗin bishara ne, amma Allah da yi maganan Ismail ɗin sai ya sifanta shi da Halim.
Annabi Ismail. Na'am.
Halim ma'ana mai haƙuri.
Na'am.
Shi kuma Ishaq duk inda aka ambace shi ana sifanta shi da ilmi ne, bishara aka kawo bishara.
Na'am. To.
Wannan shine kusan ka'ida.
To.
Kaga nan hal ataka hadisu dhaifi Ibrahim al-mukramin iz dakhalu alayhi faqalu salama qala salam qaumun munkarun فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم.
Na'am.
قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم. Suka ce la takhaf, suka masa bishara da mai gulam wanda yake alim.
Masani.
Eh, wato duk wayannan maganganun sun zo ne lokacin da aka zo da bishara na hallaka mutanen Annabi Lutu da bisharar kuma haifuwan Ishaq, duka sai zama alim alim.
Da bishara kuma haihuwar annabi. Na'am. To mala, Allah ya saka alkhairi.
A nan kafin ƙarshe shine yana daga cikin, duk da akwai saɓani mai tsawo tsakanin abin nan malaman tafsiri mai faɗi cewa waye ne aka yanka, waye zabih, Ismail ne ko Ishaq ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi yasa daga cikin mutanen da suka yi tambihi, duk da ra'ayin Ibn Jarir at-Tabari, yawwa, ya tafi akan cewa azzabih wanda aka yanka ko kuma wanda aka umarci Sayyidina Ibrahim da a yanka shi shine Ishaq, ya ce ba Ismail ba.
Na'am, Imam Mufassiri. Saɓanin sauran malaman tafsiri.
Saɓanin sauran malamai. Amma kuma abin mamaki kuma shi a cikin tafsirin nasa idan ya zo wajen tafsir ɗin bi ghulamin alim kuma sai ya fassara shi a Ishaq.
Na'am. Na'am. Ya jib.
Ya za a yi halim ya zama kuma halim kuma ya zama alim? Saboda halim cikin suratul Safat bayansa aka ambaci Ishaq, wa basharnahu bi Ishaq nabiyyan min as-salihin.
Gaskiya ne.
Bayan an kawo maganar Ismail din ne.
Gaskiya ne. Da kuma irin haƙurin da ya yi.
An kawo yawwa, an kawo halim.
Gaskiya ne.
Inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa abin nan fa nazar nazaratan fin nujum fa qala inni saqim fatawallaw anhu mudbirin faraga ila alihatihim fa qala ala ta'kulun ma lakum la tantiqun faraga alaihim darban bil yamin fa aqbalu ilayhi yazifun qala atabuduna ma tanhitun wallahu khalaqakum wa ma ta'malun qalu bunu lahu bunyanan fa alquhu fil jahim فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين ربي هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم.
Allahu Akbar.
Shine falamma balaga ma'ahu sa'yan nan sai ya zo. A ce bisharar da aka masa bi gulamin halim, sai aka kawo kissar abin nan Isma'il cewa shine zabih.
Yawwa.
Bayan an gama tukunnan salamun ala Ibrahim kadhalika najzil muhsinin wa basharnahu bi Ishaqa nabiyyan min as-salihin.
Kaga an kira sunan shi ma ƙarara a nan.
Yawwa, qarara Ishaq aka ce, kuma duk siyaq yana cewa alim alim. Kuma da aka daga cikin tambihin da wasu suka yi cewa Ibn Jarir Tabari a nan da abin ma'ana Jalla man la yukhti, kamar yadda suke faɗa.
Allahu Akbar. Ai gaskiya ne.
Allah ya samu dace.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Wannan bayani na san da yawa musamman ɗaliban ilimi za su fa'idantu da masu tafsiri. Allah ya yi mana tukuici da gidan aljanna.
Amin ya rabb.
Allah gafarta malam, to Allah ta'ala ya siffanta Annabi Ishaq da ilimi. To ilimi abu ne mai matuƙar muhimmanci da faɗi, kuma kowa ya san muhimmancinsa. Amma zan so ka ɗan fito ma al'umma muhimmancin ilimi a matsayin karan kan shi mai ilimi da kuma iyalansa da kuma al'umma musulmin duniya baki ɗaya, saboda kowa ya san daurin ilimi, wato muhimmancin shi. To amma kullum tunatarwa yana da ainihin matuƙar muhimmanci.
Allah ya samu dace.
Amin akramakallah.
Abu na farko, ilimi shine ginshiƙin rayuwa.
Na'am.
Rayuwar ko ta duniya ce ko kuma ko ta lahira.
Na'am.
Ɓangaren abin da ya shafi rayuwar duniya, rayuwar lahira, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tauhidi ma kafin la ilaha illallah mai ce fa'alam annahu la ilaha illallah.
Allahu akbar.
Ya fara gabatar da ilimi, fa'alam. In babu ilimin ya za a yi ka san la ilaha illallah?
Gaskiya ne.
Dole sai da ilimi.
Ƙwarar gaske.
Abu na farko kenan. Saboda haka ba zai taɓa yiwuwa ba ka fahimci addini yadda ya kamata, balle ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya umarce ka ba tare da ilimi ba.
Baka da ilimi. Gaskiya ne.
Rayuwar nan ta duniya ma ba zai taɓa yiwuwa ba ba tare da ilimi. Komi da ka sani, ɓangaren abin da ya shafi in kayan noma ne, ga irin yanzu, ga irin da ya kamata ka shuka, za a ce ga lokacin da ya kamata ka shuka, ga yadda za ka yi bayan wannan abu.
Gaskiya. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ƙwarar gaske.
In kiwo ne ta ɓangaren ko Fulani misali, za a ce yanzu an kawo ababen ci gaba da yawa a rayuwa.
Gaskiya ne. Na'am.
Ga yadda za a yi a amfana da waɗannan dabbobin cikin ƙanƙanin lokaci, ga hanyoyi dai duka wanda in ma nono ne ga yadda za a yi a riƙa komi sai da ilimi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan ɓangaren siyasa ne, ɓangaren likitanci, ba abin da baya buƙatar ilimi a rayuwa.
Gaskiya ne.
Komi sai da ilimi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ilimin nan, duk da ilimin shari'a shine kan gaba, saboda a shine mutum zai san waye mahaliccinsa har ya bauta masa.
Na'am. Gaskiya ne.
Tunda Allah ya ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Na'am.
Abin ma da yasa aka halicce mu saboda mu bauta masa ne.
Na'am.
To bayan da za a yi mu bauta masa yanda ya kamata ba tare da ilimi ba.
Gaskiya ne.
Sai dai kuma yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu yi tambihi a kai shine, wato kada mu zama muna da rauni a sauran ilmummukan ma.
Na'am. Ko da ba na addini ba.
Kowanne iri na ilimi ya kamata a ce musulmi an same su a kan gaba.
Na'am. Gaskiya ne.
Yana daga cikin gaskiya kuskure da aka samu rashin ba wa sauran ilmummuka yawa muhimmanci, ɓangaren handasa ma'ana engineering ko kimiyya da fasaha, komi ma musulmi ya kamata.
Muhimmanci. Ilimin kimiyya da fasaha da kwamfuta.
Ko in ce shi yasa hatta ina ga ana rawaitowa daga Ibn Taymiyyah cewa abin nan da musulmi za su haɗu a ce a cikinsu
Ya zama su ne a gaba. Na'am. Na'am.
wato komi ya kammala ma'ana ɓangaren ilimi, illa a ce muƙaddara a ce daidai da allura ne ba za su iya ƙera ba sai daga waje za a kawo musu.
Allahu akbar. Na'am.
Ce daga wayannan mutanen gari ko kuma mutanen wannan wuri duk sun shiga cikin sabon Allah, ma'ana asimun, ma'ana masu laifi ne ce.
Subhanallah. Wato ko da suna da ilimin fiqihu da hadisi da komai, har ma ilimin zamani suna da shi, amma akwai wani ilimi da ya
Ko duka a ce in dai za su buƙaci duka in dai misali da yake suke buƙata a ce sai ta hanyar wasu tukunnan za su samu wannan ilimin, ya ce da su athimun ne, ma'ana dukkaninsu masu laifi ne.
Subhanallah. Subhanallah.
Ina fata an gane ƙwarai.
A'a, wannan ba karma manta kaga malam, wannan shi yake nuna wasu kurakurai da muke samu. Sai ka je wani gari an gina tamfatsetsen masallaci, lasifika wannan wa ba za a samu, babu wani musulmi da zai iya haɗa ta sai an ɗauko wanda yake ba musulmi ba ya shigo cikin masallaci ya haɗa.
Wani lokacin ma sai a rasa, misali ran Lahadi a ce mai gyaran ya tafi coci bai zo ba sai an jira shi.
Yawwa, ƙwaran gaske, ƙwarai sosai.
Me yasa wannan wani irin ma'ana mu al'umma ne ukhrijat linnas.
Na'am. Khairu ummatin.
Yawwa, allam ɗin nan linnas yani litanfa annas.
Allahu akbar.
Allah ya fitar wato al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam sun zama khaira umma ukhrijat linnas, saboda su amfani annas, bai ce lil muslimin ba ma kadai, su amfani mutane gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Allahu akbar. Gaskiya ne. Wato da haka al'ummar musulmi komai ana so a gansu a ciki.
Komi yana daga cikin kuskure a takaita wato batun ilimi akan addini.
Allahu akbar. Sai a ce ilimin addini kawai.
Ba musulmi ya kamata ya zama mutakamil, ma'ana suna da kamala cika ta kowanne fuska shakshayar.
Allahu akbar. Wato in an samu waɗannan sun riƙe ilimin addini, to waɗancan zai su kai koyon ilimin kimiyya da fasaha, waɗancan su yi likita, waɗancan su koyi sana'a.
Haka ake son al'ummar musulmi.
Haka to ai idan ka duba da haka al'umman suke ai. Yanzu littattafa ɓangaren su tib, su arrazin nan malami ne, su Ibnu Sina, duk da akwai mulahazat akan irin aqidar su da yanayin addinin su da waye.
Gaskiya ne. Ƙwarai. Gaskiya ne. Na'am.
Duk da haka idan ka tashi zaka riƙa lissafa irin abubuwan da suka yi a ɓangaren falsafa, akan ɓangaren hatta kimiyya, akan ɓangare na mai sunansa a ilimin falaki da sauran abubuwa da yawa, zaka same su malaman musulunci ba a bar su a baya ba, su ne kan gaba gaba.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne ƙwarai.
To ya kamata mutane su dawo da wannan tunani. Idan aka zo ya kamata a ce akwai takamuli tsakanin al'umman musulmi.
Al'ummar musulmi.
Wannan in ya je zai karanta fikihu, wannan ya je ya karanta ɓangaren abin da ya shafi likitanci, wannan ya je ya karanta abin ilimin kimiyya, wannan ya je a samu kowa ana da buƙatarsa.
Gaskiya ne. Na'am. Wato kowa ana da buƙatar shi. Gaskiya ne.
Ta nan ne za a samu wato takamul, ma'ana takamul tsakanin al'umma na musulmi. Ba wai mu riƙa buƙatan sai an kawo ƙwaƙwalwa ce take aiki.
Gaskiya ne.
Me zai bambanta ƙwaƙwalwar mu da tasu?
Babu.
Duk tunani ne.
A hasali ma malam, ai mu yanzu al'ummar musulmi da ka shiga jami'o'i za ga 'ya'yan musulmi waɗanda ma ake ganin su ba su waye ba, idan suka shiga suna koyan kwamfuta ko physics ko pharmacy ko engineering, sai ka gan sun fi ma kowa zaƙewa.
To kaga ko?
Saboda kwakwalwar ta riga ta buɗe da Qur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Shine to kaga ko? To kaga a nan za ka gane cewa lalle akwai wato rashin kulawa.
So Allah ya dace da malam, ana nuna mun lokacin ya kusa, to amma gabanin lokacin ya cika zan so ka ɗan yi wani tambihi game da siffar Annabi Ishaq da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa barakna alaihi wa ala Ishaq. Gida ne mai albarka, gidan Annabi Ibrahim, zuri'a shi da jikokin shi masu albarka ne. Wai malam, me ake nufi da albarka? Domin Allah ya ce ma Annabi Ishaq mai albarka.
Barakna alaihi.
Wa barakan mene mubarakan alaihi.
Barakna alaihi, na'am.
Yawwa, wa ala wa ala Ishaq.
Ishaq. Na'am.
To menene albarka a shari'a?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Abinda ake nufi da albarka kamar yadda ya zo a ta'arifinsa shine thubutul khairil ilahi fi shay.
Na'am.
Tabbatuwan wani alheri na Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin wani abu, ma'ana ya tabbata, ya dawwama.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi ake nufi da albarka.
Na'am.
Saboda haka idan aka zo ɓangaren abin da ya shafi albarkan nan kuma yana da ɓangarori da yawa. Misali akwai albarka na ilimi, akwai albarka na 'ya'ya, akwai albarka na rayuwa, akwai albarka na fage daban-daban ma.
Na'am. Ko na rayuwa.
Mu ɗau misali albarka a ɓangaren ilimi.
Gaskiya ne.
Me ake nufi da albarka?
Na'am.
Abin da ake nufi da albarka abin da ya shafi ilimi shine abin nan da ka samu Allah ya fahimtar da kai ka yaɗa ma al'umma su amfana su ma.
Na'am. Allahu akbar. Allah. Allahu akbar.
Idan kai haka ka samu albarka na ilimin, ba wai tarin ilimin ba ne. Ka haddace Ƙur'ani, ka haddace littattafan hadisi, fikihu da waye, ba shine wai albarkan ilimin ba.
Na'am. Mutane su fa'idantu.
Fa'idan shine dama. Ai ba zai tabbata ba sai da fa'idantarwa.
Gaskiya. Yazidu bi kathratil infaqi minhu.
Shine asali, ba shine ma'ana subut din wannan. Ba za a samu albarkan, ma'anarsa subut ne ai.
Na'am.
Ba za a samu wannan subutin ba ba tare da yaɗawa ba.
Ya Na'am.
Hakanan arziki, albarkarsa shine ba wai tarawa mutum ya tara miliyoyi a banki, yana da gidaje kaza, yana da motoci kaza, ba shine albarka ba. Albarkan arziki shine wato komin ƙanƙantansa ya zamo ka aiwatar da wannan arzikin ta fuskan da Allah ya umarce ka.
Allahu akbar.
Ɓangaren gina masallatai, taimakawa marayu da waye da sauransu, wa'annan hanyoyin ta nan ne arzikin zai dawwama.
Allahu akbar.
Duk dai dawwaman ake nufi, a ƙarshe dawwaman zai komawa.
Gaskiya.
Shi yasa albarkan 'ya'ya kuma ya zamo ka ba su tarbiyya mai kyau ta inda awwaladin salihin ya da'u lahu, an samu da mai albarka ko ba a samu ba.
Na'am. Allahu akbar. Allah. An samu.
Shi yasa ba ana kiyasin albarkan mutum ne da gwargwadon irin aikin da ya bari, aikin da ya yi na alheri.
Na'am. Na'am.
Yanzu misali Imamun Nawawi kwata-kwata rayuwarsa a duniya shekaru malamai sun ce bai wuce 45 ba. Amma ka duba littattafan da ya wallafa ɓangaren hadisi shine wa shar al-minhaj, sharhin Sahih Muslim, shine abin nan littattafansa ga suna ɓangaren hadisi ba za su lissafa ba, kuma ɓangaren lugha ma haka ya rubuta littattafai da, amma duk da cewa shekarunsa bai wuce 45 ba.
Allahu akbar. Allah. Na Muslim. Riyadu Salihina. Arba'una hadith. Azkar. Allahu akbar.
Wannan mutum ya samu albarka a rayuwa ko bai samu ba?
Ai ƙwaron gaskiya samu.
Saboda haka ko da za ka yi shekara 100 ko 200, in dai babu wani abun da za ka yi al'umma su amfana ko da bayan ka bar duniya, Ba za a lissafa cewa a rayuwarka mai albarka ba ne.
Allahu akbar.
Allah ya samu dace.
To mala, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na san misalan irin mutane irin waɗannan suna da yawa, irin su Sibawaihi da makamantansu.
Shi ma an ce shekarunsa bai wuce 30 ba da wani abu.
Duk wannan rigimar da ake a nahawu.
Ƙwarai, bai wuce
Kaga Sibawaihi na girme shi fa.
Eh to, in haka ne ka girme.
Amma kuma ya haife ni.
Shekarunsa bai wuce 30 da wani abu ba. Ana ji cewa Sibawaihi, Sibawaihi.
Sibawaihin nan.
Eh.
Duk waɗannan fa'ili da marfu'in da waye da waye da
Ko 40, ko 40, ko duk wani rikici ƙarshensa za a koma.
Shi Sibawaihi.
Ƙwarai, kuma a hakan shi ba ma Balarabe ba ne.
Shi Sibawaihi.
Baƙin mutum ne ƙwarai.
Allahu akbar.
Amma Allah
Ga su wannan mai risala, Abu Zaid al-Qayrawani.
Abu Zaid al-Qayrawani.
An ce sun rubuta risala yana da ƙarancin shekaru.
Duka albarka Haka ne, yawanci za ka samu a malamai magabata, za ka samu da yawa daga cikinsu a shekarun nasu da aka samu wayanda shekarunsu kaɗan ne, kuma tasirinsu a al'umma ɓangaren sai kaga tasiri ne mai zurfin gaske.
Allahu akbar.
Allah ya ba mu albarka a rayuwa da 'ya'ya.
To malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal
Hakika wannan darasin namu shi ma muna roƙon Allah ya sa mishi albarka.
Amin.
Hakikan waɗannan bayanai sun kai bayanai, kuma ana nuna mana lokaci ya zo ƙarshe, kuma ina ganin nan za mu rufe shirin kuma mu rufe kissar Annabi Ishaq alaihi salatu wa atammu taslim. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki, sa'annan muna godiya gare ka Malam Yusuf Manzo, Allah ya maka tukuici da gidan aljanna.
Amin gaba ɗayan mu insha Allah.
Duka duka yan uwa masu kalmar da sauran mu na muka kawo ƙarshen wannan shiri na mai albarka, kuma a nan muka kawo ƙarshen tarihin wannan dattijo mutumin kirki, annabin Allah, ɗan annabin Allah, baban annabin Allah, kakan annabin Allah, shine Annabi Ishaq, wanda yake silsila ce zahabiya daga sama har ƙasa, dangin shi annabawa ne. Malam Yusuf Manzo, muna godiya ga Allah, sa'annan muna godiya a gare shi akan yadda ya sadaukar da lokacin shi akan wannan ainihin shiri mai albarka. Idan Allah ta'ala ya sa muna da rayuwa, a shiri na gaba za mu zo mu fara bayani game da tarihin ɗan Annabi Ishaq, shine Annabi Yaqub, mu ji gwagwarmaya shi da kuma darussan da za mu koya a cikin kissar shi mai albarka. Abinda muka faɗa daidai muna roƙon Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. A madadin ni kaina da bakon shirin namu Malam Yusuf Manzo nake cewa fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Manzanni wanda ilahu kai su madubaina sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba.